Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman a daidai wannan lokaci kasuwar musanyar 'yan wasa, inda tuni ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a hukumance ta gabatar da sabon mashahurin ɗan wasan ta Kylian Mbappe. Za mu dubi waɗannan jerin bayanai insha Allah domin ka maka cikakken bayani dangane da furucin ɗan wasan da kuma gabatar da shi da aka yi a gaban magoya bayan ƙungiyar ko shakka babu. Daga bisani za mu dangana sauran bayanai da muke ɗauke da su, inda yanzu gaba da alama ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta shaƙe ƙungiyar ta Real Madrid ko shakka babu fafutukar neman cifano ɗan wasa Leny Yoro daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lille, saboda United ta riƙe wuta babu dare babu rana. Leny Yoro kawai shine abin da ta sa gaba a halin yanzu, kuma da alama tana ƙoƙarin shawo kan ɗan wasan a daidai wannan lokaci. Za mu dubi rahotanni kan wannan ɗan wasa kafin daga bisani mu dangana birnin Barcelona yunƙurin cefano ɗan wasa Nico Williams ko shakka babu. Daga bisani kuwa za mu dubi rahotanni daga Arsenal, musamman kan Riccardo Calafiori da kuma yunƙurin ƙungiyar na cefanar da 'yan wasa. Akwai bayanai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, akwai rahotanni daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Har PSG ba a bar su a baya ba, saboda ƙwarai da gaske sun mai da hankali kan cefano Osimhen na Super Eagles ta Najeriya da kuma ɗan wasa João Neves na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica tare da ƙasar Portugal. Da duka dai akwai bayanai kan waɗannan jerin 'yan wasa idan ka kasance tare da ni a cikin wannan tattaunawa da yardan Allah. Kafin mu dangana cikin tattaunawar, ƙwarai da gaske dole mu mika saƙon godiya wa jerin mutane da dama a daidai wannan gabar. In ka ji nake muka mutane da dama, ina nufin mutane da dama ƙwarai da gaske. Akwai baban gida Dida na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Muna godiya da rawar da ka taka ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Kabiru direban tirela, mutanen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, kai ma muna godiya da gudumawarka, sakamakon cewar duk da ka kira ni ka gama mun tsiya, wai yanzu bana shan shayi. Ka ce in nemi shayin da yake nima dan taurin kai ne, sai na zauna ne ta aiki na ban nemo shayin ba sai da dare. Kar ka ce wani abu, kawai ka bar maganan a haka. Mu rufa juna asiri shine kawai abin da ya dace a wannan matakin. Na ce Kabiru direban tirela, na ce baban gida wato Dida na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ƙwarai da gaske, sai mutanen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, Dahiru da ke Lokoja, muna godiya da gudunmawar ka na data a daidai wannan lokaci domin mu ci gaba da ka bayanai ko shakka babu. Muna godiya 100% da rawar da dukan ku ka taka domin ganin cewa an ci gaba da ka bayanai a wannan shafi. Akwai Abba Isa na ƙungiyar ta Real Madrid, shi ma na jihar Kano, ƙwarai da gaske muna godiya da gudunmawar ka 100%, da kuma maji daɗin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Rabiu, kai ma muna godiya da rawar da ka taka. Akwai Ahmadu na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da ƙasar Cote d'Ivoire, mutumin da ya dage kan Dani Olmo. To za mu dubi bayanai kan Dani Olmo ko shakka babu idan ka kasance tare da ni a cikin wannan tattaunawa a lokacin da za mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ƙwarai da gaske a cikin wannan tattaunawa. To mu dangana cikin tattaunawa, mu faru daga gasar cin kofin Euro. An fidda jadawalin jerin 'yan wasa 11 da suka fi taka rawar gani a wannan gasa na cin kofin Euro da aka karkare na shekara ta 2024. An bayyana ƙwallon da ta fi cuwa a wannan gasa, duba da cewar 'yan wasa da dama sun zira ƙwallaye wanda suka gamsar da mahukunta har aka fidda jerin jadawalin ƙwallaye 10 da suka fi cuwa a wannan gasa baki ɗaya. Tawagar 'yan wasan sun haɗa da mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Spaniya Mike Maignan, wanda tabbas mai tsaron raga ne na ƙungiyar ƙwallon gaba ta AC Milan. 'Yan wasan Baiko sun haɗa da ɗan wasa wato Kyle Walker na ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Ingila, William Saliba na ƙasar Faransa, Manuel Akanji na Switzerland, Marc Cucurella na ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Spaniya, Fabian Ruiz a tsakiyar fili shine kan gaba na Spaniya, Dani Olmo na Spaniya da kuma Rodri na ƙungiyar ta ƙasar Spaniya duka, Nico Williams na Athletic Club, Jamal Musiala na ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Jamus da kuma Lamine Yamal na ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato ƙasar Spaniya. Shine ya cika jadawalin 'yan wasa 11 wanda suka samu suka fi kowa taka rawar gani a gasar cin kofin Euro. Tawagar kamar da kake gani a daidai wannan lokaci, wanda hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai, hukumar da ke kula da wannan gasa na cin kofin Euro UEFA, ita ta fidda wannan jadawali na jerin 'yan wasa da suka fi taka rawar gani ƙwarai da gaske a gasar ta cin kofin Euro na shekara ta 2024 da aka karkare. Jamilu Likore, duk da an gabatar da Kylian Mbappe a birnin Madrid ma har yanzu bai haƙura ba. Na je na same shi muna tattauna cikin dare, ina gaya masa wayya ne kam Jamilu Likore ce mun dai in ƙyale shi bai huce ba tukuna. Nace to Allah ya bashi haƙuri. Kwarai ko da gaske gasar cin kofin Euro kan an kammala, duk da kun gabatar da Mbappe, Kaci da sauƙi a daidai wannan gabar. Jerin kwallaye da suka fi cuwa, dan wasa Lamine Yamal na ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Spaniya shine dan wasan da ƙwallon da ya zira a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa wasan kusa da ƙarshe a wannan gasa ya lashe wannan kyauta na wato ƙwallon da ta fi cuwa a wannan gasa. A mataki na biyu akwai ƙwallon da Jude Bellingham na ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Ingila ya zira tare da ƙwallon Arda Güler, ƙwallon da ya zira a wasannin rukuni inda ya zira ta a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Georgia, wanda wannan ƙwallo ita ce a mataki na biyar, wanda waɗannan su ne jerin fitattun 'yan wasa guda uku wanda ƙwallaye su suka shiga cikin wannan jadawali na jerin ƙwallaye 10 da suka fi cuwa a gasar cin kofin Euro ƙwarai da gaske. Lamine Yamal a mataki na farko, Jude Bellingham mataki na biyu, sai Arda Güler na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar wato Turkiya a mataki na biyar a wannan jadawali da hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai ta fidda dangane da jerin 'yan wasa da suka fi taka rawar gani wajen zira ƙwallo a raga a gasar ta cin kofin Euro ƙwarai da gaske. Mu tsallake waɗannan bayanai mu dangana sansanin Real Madrid. Musa na Real Madrid shine mutum na farko da ya zo ya same ni ya ce wai ban taya Real Madrid murnar cefano Kylian Mbappe ba. Nace to idan ban taya ku murna ba, ni ya kamata ku zo ku godewa saboda rawar da na taka tun daga ranar farko da aka fara rikicin Kylian Mbappe. Insha Allahu ban daga kafa ba. Na ka maka sahihan bayanai zuriya, na zurfafa bincike dangane da Kylian Mbappe wanda har an kai ga wannan mataki an gabatar da Mbappe. Shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid Buhari Lawan shine ya jajirce wajen ganin cewa ya zo ya mika min saƙon godiya da saboda rawar da na taka. Yace ƙwarai da gaske ya gamsu komai an tafiyar da shi ta hanyar ya dace, kuma duka ba'asin da na bayar dangane da abubuwan da suke faruwa kan Kylian Mbappe gashi an zo an wuce su, kuma abin da na faɗa shi ne ya faru, kuma gashi an kai ga wannan mataki. Ya miko saƙon godiya har da addu'a ya mun dabi Buhari Lawan fa ga gane cewa na yi ƙoƙari kenan sosai ma kuwa. A gefe guda ƙwarai da gaske bayan Musa da ya zo, bayan Buhari Lawan shi ma da ya zo a wannan mataki, akwai Ɗahiru shi ma na Real Madrid tare da Abba Isa da suka ce ƙwarai da gaske waɗannan bayanai sun gamsar da su, da maji daɗin ƙungiyar ta Real Madrid shi ma wanda yake an yi gargaɗi ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Sarkin yaƙi ya fito shi ma duk da ya ce ya ajiye takobinsa yana wasa ta shirin tunkarar sabuwar kakan wasa, ya kawo ƙorafe-ƙorafen magoya bayan Real Madrid. An ce wai ana tafiyar da shafin nan akan ɗan wasa guda ɗaya Lamine Yamal. Ƙorafe-ƙorafe ne daga sassa daban-daban. Bayanai har wasu ma sun ce ban faɗi cewa sarkin yaƙi shi da kansa ya tafi hutu na ƙarshen kakan wasa zai ji da ba. Ina ga duk wanda bai ji wannan bayanin ba wataƙila ya bai kalli faifan bidiyo ba ne rana, amma duk wanda yake bibiya ya san ƙwarai da gaske na wannan magana. To duka dai a ƙoƙarin mai da martani wa tawagar 'yan wasa ko in ce tawagar magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci, saboda sun ce an bar su suna cin karensu ba babbaka a wannan shafi saboda rawar da ɗan wasa Lamine Yamal ya taka a gasar cin kofin Euro, kuma ni na ɗaure musu gindi. Mu je zuwa ƙwarai da gaske a wannan mataki, ai yanzu adawar ta fara. Shi yasa nake so Barcelona su ci falo Nico Williams saboda abin ya daɗi. Ka gane idan an taka tare abin sa yafi daɗi ƙwarai da gaske. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Amma yanzu mu dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, mu faro daga biki da ta yi na gabatar da sabon mashahurin ɗan wasan ta Kylian Mbappe. Burin Shafi'u ya cika yanzu cikin saboda Mbappe ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Dan Shafi'u shi da kansa ya ce shi dai yana jin tsoro, amma tun da ya gan shi a cikin wannan farar riga magana ya riga da ya kare. To bayani da yanzu kam shikenan ta faru ta kare. Mbappe ya sauka a birnin Madrid a sanyin safiyar Talata, ya je sansanin atisayen ƙungiyar an masa gwajin lafiya. Mbappe daga nan ya dangana filin wasa na Santiago Bernabeu, ya je sanya hannu akan kontragin sa, ya gana da Carlo Ancelotti, ya gana da Florentino Perez, kafin kuma ya dangana ɗakin canja kaya, ya canja rigar da yake sanye a jikinsa, ya saka rigar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da sunansa da kuma lamba tarin da ke ba rigarsa. Dan wasa Kylian Mbappe ya dangana filin wato Santiago Bernabeu gaban magoya bayan ƙungiyar tare da wato fitattun 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, musamman Zinedine Zidane wanda ya kasance shine ya kawo Kylian Mbappe ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a shekara ta 2012, kuma dan wasan ya bayyana cewa tun yana ɗan ƙaramin yaro yake mafarkin marzale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. A gaban Zinedine Zidane Kylian Mbappe ya fito, a gaban Zinedine Zidane Kylian Mbappe duka abin da ake tsammani daga gare shi ya wato na zama ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wannan mafarki na sai tabbata. Mbappe ya kammala zama ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, shirin tunkaran kakar wasa. Dama na ce muku akwai sarauta da za mu gabatar a ranar da aka gabatar da Kylian Mbappe ƙwarai da gaske.
Sarkin yaƙi ya riga ya sa hali tuntuni domin ganin cewar an gabatar da Ismail daga ƙasar Nijar a birnin Yamai, wato ya zama ɗan majin ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Dan maji, an gabatar da kai a daidai wannan lokaci, an ɗaura maka rawani, kuma mun miƙo cappa ƙwarai da gaske tunda data ya shiga asusun mu, kuma mun ƙara nauyin data, mun ci gaba da ka bayanai ƙwarai da gaske. Muna taya ka murna Ismail na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, sabon ɗan majin ƙungiyar a daidai wannan lokaci, wanda ƙwarai ka kasance mutum wanda kai ma kana bibiyar wannan shafi ko shakka babu. Kylian Mbappe ya gana da manema labarai, ya yi kalamai a filin wasa na Santiago Bernabeu, wanda na ga mutane suna ta amfani da irin furucin da Cristiano Ronaldo yi a shekara ta 2009 lokacin da ya zama sabon dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wanda suke cewa "Unos, dos, tres, hala Madrid", abin da shi ma yake nan ƙwarai da gaske da ganin cewa ya gabatar da kansa a matsayin sabon dan wasan ƙungiyar. Kylian Mbappe a gaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wannan filin wasa, kafin ma shiga domin ganawa da manema labarai, ya tabbatar da cewar ƙwarai da gaske mafarkinsa ya zamto gaskiya, kuma ya ji daɗin wannan mafarki da ya zamto gaskiya a daidai wannan lokaci. Ya ce yanzu kam shi ɗan wasan Real Madrid ne kuma ya iso ƙwarai da gaske. Ya sumbaci bajin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid har sau 5 a gaban magoya bayan ƙungiyar kafin ya jaddada musu cewar ƙwarai da gaske zai kare wannan baji kamar yadda zai kare rayuwarsa a lokacin da zai taka leda ƙungiyar. Kylian Mbappe ya jaddada cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid babu ƙungiya kamar ta a duniyar ƙwallon kafa. A daidai wannan lokaci ina ga ya faɗa kan ya kai kusan sau 5 a wannan gabatar da shi da aka yi a matsayin sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Sai ga mahaifiyar Kylian Mbappe, Fayza Lamari, tana kuka. Mahaifinsa kan kasan mu maza babu ruwan mu da ba. Amma mahaifiyarsa ta zubar da hawaye inda ya jaddada cewa ya ji daɗin haka saboda ta san cewa mafarkinsa ne, kuma yanzu mafarkin ya zamto gaskiya ƙwarai da gaske. Mbappe ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, an riga an wuce wajen a wannan mataki da ake idan ka duba lissafin yadda yake. Shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ɗin karan kansa, Florentino Perez, ya taya ɗan wasa Kylian Mbappe murnar cikan wannan buri nasa, inda ya tabbatar da cewar ƙwarai wannan ɗan wasa mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ɗin ne a wannan mataki. Wato shi Florentino Perez ɗin da kansa ya jaddada cewar ƙwarai da gaske wannan mafarki nasa da zamto gaskiya mafarki ne wanda ƙwarai su ma ƙungiyar ta Real Madrid sun kwana biyu suna wannan yunkuri. Ya jaddada cewar ƙwarai da gaske ɗan wasan ya sanya rigar ƙungiyar da ke da gasar cin kofin zakaru guda 15, kuma ya masa maraba da zuwa babbar ƙungiya irin wannan a daidai wannan lokaci. Furuci daga bakin shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. A wannan mataki dangane da ɗan wasa Kylian Mbappe da kuma gurbin da zai taka leda. Kasan a nan ne muhawaran take. Ya bayyana cewa yana son taka leda tare da Vinicius Junior. Dan ya jaddada karar a fili cewa tabbas Vinicius shine mutumin da ya yi ƙoƙari sosai wajen ganin cewa ya gamsar da shi ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Vinicius ɗin nan faɗan duniya ne. Kaga aka yi wa Jude Bellingham. Gashi yanzu ya yi wa Mbappe. Ya bayyana cewa 'yan wasan ƙasar Faransa ma wanda suke dangana tare da shi sansanin ƙungiyar sun tallafa wajen gamsar da shi ya amince domin ya sauya sheƙa zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya taka mata wasa. Bayani daga bakin Kylian Mbappe kenan a wannan mataki kan sauya shekarsa zuwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Mbappe ya tabbatar da cewa Vinicius dan wasa ne na musamman, yana so su taka wasa tare a kakan wasa mai kamawa. Shi da kansa ya jaddada cewa ƙwarai da gaske ba shi da matsala dangane da murza leda a kowane gurbi a filin wasa. Shi dai babban damuwarsa kawai shine ya taka leda, kuma ko an saka shi a ɓangaren lamba 9 ne ko lamba 7 ko 11 duka zai ba da gudunmawar da ake buƙata. Wannan dai ya rage ga mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Carlo Ancelotti a cewar Kylian Mbappe, sabon dan wasan ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci, kamar da bayanai daga bakin dan wasan suka tabbatar. Kylian Mbappe ya tabbatar da cewa yana so ya zira kwallaye da dama ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wannan mataki. Abin da ya bani mamaki shine ni ko ina ga ko ya Eliasin Awwal ne ko shi ko Yunus ne na ƙungiyar ta Real Madrid, akwai dai wanda zuna tambaya na ko maji daɗin Real Madrid. Ina tunanin akwai wanda ya tambaye ni wai shin ya aka yi Kylian Mbappe ya iya yaren wato ƙasar Sifaniya, kuma wannan shine karo na farko da aka tsinci kansa a ƙasar Sifaniya zai murza leda. Na ce masa to ni dai abin da na sani shine da Moses Simon, ba zan manta ba, yana ba da wannan labarin, ina ji yana cewa daga ƙasar Faransa zuwa ƙasar Sifaniya babu nisa, a mota ma ana iya shiga, duk wanda ya ji ƙasar ya sani. To na tunanin kusan saboda wannan alaka ne sa Mbappe ya iya wannan yare, amma shi da kansa ya jaddada cewa tun a makaranta ya koyi yaren Sifaniyanci.
Abin da ya sa ya wannan yare cikin kwanciyar hankali kenan lokacin da ake gabatar da shi a matsayin sabon ɗan wasan ƙungiyar ta Real Madrid. Mbappe ya ce tun ana makaranta yana fuskantar ƙalubale na wasu darussa daban-daban, amma yaren Sifaniyancin ne cikin kwanciyar hankali yake yin sa, saboda ya ce tun a lokacin yana da ƙudurin murzale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, a cewar ɗan wasa Kylian Mbappe. Kare ji bayani daga bakin wannan sabon ɗan wasa da ƙungiyar ta Real Madrid ta gabatar da shi, kuma tuni ɗan wasan ya jaddada cewa yana shirye domin ganin cewa ya tallafa ƙungiyar, kuma ya jaddada cewa tun a kakan wasan da ta gabata Kylian Mbappe da kansa ya ce ƙwarai da gaske ya kalli jerin wasanni da ƙungiyar ta Real Madrid suka murza gabaki ɗaya, duka dai a shirinsa na dangana wannan ƙungiya a daidai wannan lokaci, a cewar Kylian Mbappe. Ya bayyana cewa ya zaɓi riga mai lamba 9 saboda ya bar 10 wa Luka Modric, saboda ya nuna masa biyayya ƙwarai da gaske, kuma yana so ya kasance kusa da shi a ɗakin canja kaya. Ya jaddada cewar Cristiano Ronaldo, kamar yadda ya saba faɗa, shine mutumin da ya kasance wanda yake kallo a lokacin da yake tasowa, kuma tabbas ɗan wasa ne wanda har gobe yana kallon sa a matsayin gwarzansa, kuma mutumin da yake ƙara masa ƙwarin gwiwa domin ya murza leda a duniyar ƙwallon kafa. Ya nemi afuwar magoya bayan Real Madrid dangane da abin da ya faru a shekara ta 2022, inda ya bayyana cewa ƙwarai da gaske hakan yana cikin harkar ƙwallon kafa. Kylian Mbappe ya tabbatar da cewa sun gana da wato likitocin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid dangane da raunin da yake hancinsa, inda ya bayyana cewa ƙwarai da gaske za su yi duba na tsanaki dangane da wannan rauni, kuma su yanke hukuncin shin tiyata yake buƙata ko kuma menene abin da yake buƙata dan ya kasance cikin koshin lafiya domin tunkaran wasanni wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Mbappe ya tabbatar da cewa zai shirya ƙwarai da gaske domin tunkaran wasan farko da Real Madrid za ta murza a wato wasan neman lashe gasar cin kofin Super Cup na nahiyar Turai da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta. Ya bayyana cewa shi dai zai dukkan mai yiwuwa domin ganin ya shirya tunkaran wannan wasa. Antonio Pintus shi da kansa ya lashe takobin cewa zai tabbatar shi ma Mbappe ya shirya domin tunkarar wannan karawa da Real Madrid za ta yi a gasar cin kofin zakarun gasar cin kofin Super Cup na nahiyar Turai da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta. Kasan Pintus ne dama shege. Shine jan wuyan wanda yake shiryo komai ya sa 'yan wasa su kasance akan ganiyar su, ba za a ga wani nakas tattare da su ba. Mbappe ya ƙara bayanin cewa ƙwarai da gaske abin da ya sa ya koyi yaren Sifaniyanci, ya yi aiki kuma duk tare da masu horaswa Luis Enrique na ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a yanzu da Pochettino lokacin da ya dangana ƙungiyar ta PSG a shekarun da suka gabata, wanda duka masu horaswa ne guda biyu wanda sun kware wajen yin yaren wato Sifaniyanci a daidai wannan lokaci. Bayani kenan kan dan wasa Kylian Mbappe, ganawarsa na farko da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ganawarsa na farko da shugabannin ƙungiyar, masu horaswa, 'yan wasa gabaki ɗaya dai Mbappe yanzu ya tsunduma tsundum ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, babu koma baya, babu kofanto, ba gudu ba ja da bayan zuka mun huta shikenan, magana ya riga da ya kare, kurunkus ta faru ta kare a daidai wannan lokaci kan dan wasa Kylian Mbappe, sabon mashahurin dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da ta gabatar da shi a ranar Talata 16 ga watan Yuli shekara ta 2024 miladiya. Mu dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan mataki. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ko a wannan mataki idan muka dangana wannan shago, ƙwarai da gaske a wannan shago duk wata matsala da kake fama da ita, in dai sunan da rashin lafiya ne, ka je wannan shago insha Allah ka yi ban kwana da shi. Saboda fa ƙwarai da gaske a wannan shago akwai magunguna masu nagarta tare da tasiri wanda za su tallafa maka domin ganin ciwon ka murmure. Musamman maganin sa na Me and You, idan ka dubi lissafin yadda ke, saboda wannan magani na Me and You magani ne mai nagarta, ga tasiri ga kuma amfani. Magani ne da zai kawo maka sauƙin zuriya dangane da jerin cututtuka da suka haɗa da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai idan ka mallaki wannan magani da kake gani na Me and You, insha Allah shikenan kai ban kwana da wata matsala mai suna rashin lafiya da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kacal zaka iya samun wannan magani mai tasiri da kuma amfani. A wannan shago akwai maganin sa na Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba. In har kai namiji ne ka mallaki wannan magani, insha Allah magana ya riga da ya kare, saboda fa tabbas zaka samu biyan buƙata a daidai lokacin da ya dace tattare da wannan magani na wato ƙarfin gaba. Tabbas za ka yi ban kwana da duk wata matsala na ƙarfin gaba, kuma za ka samu abin da kake buƙata a daidai lokacin da ya dace. Ga maganin sa na hawan jini a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. In kana fama da matsalan hawan jini, kawai ka je ka ce musu hawan jini ne damuwarka, za a baka maganin da ya dace da matsalan ka, kuma sai dai ka zo ma kai godiya a ƙarshe, saboda fa insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, za ka samu sauƙi. Ga maganin cutar kansa. Cutar kansa cuta ne wanda ake gwagwarmayar samun maganin ta asibitoci, amma a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine irin cikin kwanciyar hankalin da 'yan silallanka kaɗan za ka samu wannan magani ka kuma yi amfani da shi, kuma insha Allah shikenan Kai ban kwana da duk wata matsala mai suna wato matsala ta cutar kansa. Ga maganin su na cutar koda. In kana fama da matsalar koda, ana gwagwarmaya malam, an yi tashi faɗi gwagwarmaya yau da gobe, ka je wannan shago ka je musu ga damuwar ka cutar koda ne. Kana shan wannan magani shikenan kai ban kwana da matsalar koda da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar ulcer. Kana shan wannan maganin na cutar ulcer sai dai maka neme ni ka gode mu, saboda ulcer kam kun yi hannun riga, ta bi yamma ka bi gabas, saboda gabas nan ne inda ya dace ka bi saboda samun tsira da kwanciyar hankali da yardan Allah. Za ka iya lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 da kuma 07033773112 kamar da kake gani, wanda su ne jerin lambobi guda biyu wanda idan ka lalubi wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine shikenan kai kam ka yi ban kwana da duk wata matsala na matsalar rashin lafiya wanda yake cikin jikinka insha Allah. Mu tsallake shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan mataki mu dangana har yanzu mu makale a cikin ƙungiyar ta Real Madrid. Sun kwarike shirin gaba ɗaya daidai wannan lokaci, amma dole mu yanzu nan za mu yi adabo da ƙungiyar. Dan bayanai sun tabbatar da cewa jami'in Alphonso Davies na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich a baya dai ya shirya sanya kuɗin fansa a cikin kontragin wannan ɗan wasa euro miliyan 150 ya niyyar sakawa wa duk ƙungiyar da take buƙatar ɗaukar sa a shekaru masu zuwa. An bayyana cewa dai jami'in dalilin da ya sanya ya saka euro miliyan 16 a matsayin albashin ɗan wasan da kuma euro miliyan 15 a matsayin kuɗin da ɗan wasan zai samu idan har ya sanya hannu akan wannan sabon kontragi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta bayan ɗin suke buƙata daga hannunta. Sai kuma kash ɗan wasan bai samu haka ba, ba a amince da wannan tayi na kontragin sa ba, kuma shi ma bai amince da tayin ƙungiyar ta Bayern Munich ya ci gaba da zama a cikin ƙungiyar ba. Har yanzu dai babu wani sabon bayani daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid kan wannan ɗan wasa Alphonso Davies kamar da bayanai suka tabbatar. An bayyana cewa sun mai da hankalin su kan Kylian Mbappe ne. To yanzu kam lamarin Mbappe ya kammala, komai ya riga da ya kare. Abin da kawai muke jira yanzu shine Mbappe ya ɗaure takalminsa ya shiga filin wasa domin ya buga ƙwallo. Duk da dama ya riga ya ɗaure takalmin, ya shiga filin wasa ya murzale da ƙwarai da gaske, ko ya shiga filin wasa ya gana da magoya bayan ƙungiyar ta Real Madrid ƙwarai da gaske filin wasa na Santiago Bernabeu. Har yanzu a Madrid din ai ba mu isa mu barta ba, saboda sun fara riƙe wuta kan dan wasa Trent Alexander-Arnold yanzu ba. Rahotannin daga ƙasar Jamus ne suka fito dan Christian Falk ne bayyana. Kwarai da gaske ya bayyana cewar Madrid yanzu ta fara ne da hankali sosai kan cefano Trent Alexander-Arnold. Sun gana tun a watannin da suka gabata a cewar sa akwai tattaunawa da ya gudana na sirri tsakanin ɓangarorin guda biyu, kuma Trent Alexander-Arnold yana da sha'awar danganawa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din ma ya murzale da a ciro ɗin nan rahotanni. To kaga inda zancen ya ƙara kwana ba kenan. In suka sayi Trent ɗin nan yanzu akwai damuwa. Na gaya muku akwai dalilin da yasa Bellingham yake bin yaron nan kullum suna tare a ko ina. Kamar yadda suka masa lokacin da suke so dangana Liverpool da Jordan Henderson da shi da waye ne Nico sunansa, kamar da Trent din ne bai suka yi fafutuka, amma kaga su hakan su bata cimma ruwa ba, gashi shi yana ƙoƙarin nasa hakar ta cimma ruwa a wannan mataki. To za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Kan dan wasa Leny Yoro ƙwarai da gaske akwai muhawara da ake ci gaba da tafka a duniyar ƙwallon kafa kan wannan dan wasa a wannan mataki, saboda Real Madrid da Manchester United a nan rikicin wannan dan wasa ke. To a wannan mataki an bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United dan wasan ya fara tattauna da su dangane da maganar kuɗaɗen albashinsa da kuma kontraginsa. Tun da tuni ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lille ta amince da ta yi Manchester United na euro miliyan 62 a cewar rahotanni da suka fito kan wannan dan wasa, inda wasu suka bayyana euro miliyan 50 a matsayin wannan kuɗi da United ta yi domin ganin cewa ta ɗauki dan wasa Leny Yoro daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lille ɗin a ciro ɗin nan bayanai. Madrid ta mika sabon tayi. Yunkurin ta ya tabbata na ganin cewa ta ɗauki wannan ɗan wasa, amma wannan tayi na wulakanci ne. Euro miliyan 20 suka yi tayi da ƙarin euro miliyan 10. Kaga gaba ɗaya jadawalin kuɗin euro miliyan 30 ne idan ƙungiyar ta amince da shi. To wasu rahotanni sun ce yanzu haka Madrid ta mai da hankali ne kan David Alaba. Ta ga shin yaya matakin rauninsa, yaushe zai dawo. Idan har akwai haske to fa ba ta da lissafin cefano Leny Yoro ko na minti guda a wannan matakin da ake. Shi yasa ɗan wasa yanzu shi ma ya fara sauke kansa, ya fara yin hankali, kuma ya shiga lissafin tattaunawa da Manchester United saboda ya samu a dama a amince da wannan wato tayi da Manchester United ta masa dan ya zama sabon dan wasan ƙungiyar. David Alaba shine inda hankalin Madrid ya karkata yanzu, yasa ba su ma da lissafin cifinu dan wasan. An bayyana cewa duk waɗannan rahotanni na maganar sabon tayi kawai suna ƙara ta'azzara ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lille ne domin ganin cewa sun cefanar da wannan dan wasa a daidai wannan lokaci. Ita kuma United an yi yunkuri na ganin cewa sun fusata Madrid ta ƙara kuɗi a cikin tayinta, Real Madrid ta ƙi ƙara kuɗi, kuma gashi da alama dan wasa Leny Yoro birnin Manchester zai dangana domin ya dangana ƙungiyar ya ci gaba da murzali da kamar da bayanai suka tabbatar. Za mu jira maganar da 'yan kwanaki masu zuwa kan dan Wasa Leny Yoro na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lille ɗin a daidai wannan lokaci. Kazalika a birnin Manchester an gagara cefano Matthijs de Ligt, sai kuma ga jagora ya dawo atisaye Harry Maguire ya shiga atisaye domin ganin cewa ya shirya tunkaran kakar wasa mai zuwa. Manchester United na sa ran cewa Scott McTominay zai dawo a wato ranar Laraban nan, yayin da Christian Eriksen tare da Rasmus Højlund mako mai zuwa ake sa ran cewa za su dawo ƙungiyar ta Manchester United su hau murzali da ƙwarai da gaske. Rasmus Højlund ana sa ran cewa zai ɗauki riga mai lamba 9 da ɗan wasa Anthony Martial na ƙungiyar ta Manchester United ya ajiye ya kuma yi adabo da ƙungiyar, duba da cewar kontragin sa ya ƙare a wato matsayin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United. To, Gareth Southgate ya ajiye aikinsa a matsayin mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila. Sai ga rahotanni sun fara ƙara alakanta shi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Kadiji zancen. Amma rahotanni sun sa kafa sun shura waɗannan bayanai kuma an ce babu wani magana yanzu tsakanin Manchester United da wato mai horoswa Gareth Southgate. Idan ma akwai wanda ake tunanin in mahukunta suka yanke hukuncin sallaman Ten Hag daga United a kawo, shine Thomas Tuchel, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich da ya adabo da ƙungiyar a daidai wannan lokaci. To, ka ji bayani dangane da Gareth Southgate da ya ajiye aikinsa. Southgate ya rufa kai ne asiri ne ba. Ni wallahi a gani na kenan ya rufa kansa asiri, ya bar aikin kafin a ci zarafin sa a ci an kore shi. Kuma gashi kullum ya aje wasan ƙarshe a gagarar nasara, wataƙila zai saka mai horus wanda ya dace. Amma a Manchester United din mu akwai bayani gaskiya, saboda contracting da na kakan wasa mai zuwa in aka zo wannan mataki, in kaka ta ƙare, dole a fara tafka muhawara dangane da makomarsa idan har ba su sallame shi ba fa kenan. Kwarai, dan akwai waɗannan rahotanni da suke ƙara jaddada cewa ba su yadda da aikinsa ba ne shi sa suka bashi. Ba fa sabon contract aka bashi ba, yarjejeniyar da yake da ita a cikin contractin sa ne kawai aka yi amfani da ita domin a ƙara masa wannan shekara guda ya ci gaba da horas da 'yan wasa a Manchester United. To, za mu jira maganar da shekara mai zuwa yadda lamarin zai kasance. Kafin mu tsallake birnin Manchester, an bayyana cewar ƙungiyar ta kulle yarjejeniya tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Marseille kan ɗan wasa Mason Greenwood. Yarjejeniyar euro miliyan 31.6. Kuɗin farko za a biya euro miliyan 27, kuɗin ƙari ko euro miliyan 4 ne domin ganin cewar Greenwood ya tsallake Manchester United. United dai an bayyana cewar ɗan wasan tana sa ran cewar zai dangana birnin Marseille a ƙasar Faransa domin ya gwajin lafiya ya kuma kammala sauya sheka zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lille ko in ce Marseille, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. A ɗaya ɓangaren su a wai na san suna nan sun kasa kunne ƙwarai da gaske. Pep Guardiola shi ma an bayyana cewar ana sa ran zai yanke hukunci kan makomarsa daga watan Disamba zuwa watan Fabrairu. Saboda har yanzu mai horoson bai yanke hukunci kan shin ina ne akalarsa ta sauya, zama a birnin Manchester ne ko kuma a'a zai tsallake dangana wata ƙungiya ya horar da 'yan wasan ƙungiyar. Shine abin da har yanzu babu wanda yake da tabbaci akai, kuma shine abin da har yanzu ake dakon bayani daga bakin mai horaswa Pep Guardiola ya fito ya ce gashi, domin fa a samu abin da ake buƙata dangane da wannan mai horaswa su sani shin wai ina akalar ƙungiyar ta sauya a wannan mataki a daidai wannan lokaci. Ya ce yana buƙatar lokaci don ya yanke wannan hukunci, to gashi fa tabbas ya samu wannan lokaci ƙwarai da gaske, ya tafi kawai mu huta. A gefe guda shi ma mai tsaron raga Ederson an bayyana cewa yanzu kan tattauna tsakanin City da Al Nassr kamar an watsa mata ruwan sanyi. Yawa kamar dai Al Nassr ta hakura kan wato mai tsaron raga Ederson kenan, dan na ga sun ɗauki wani mai tsaron raga daga Athletic Paranaense. Shikenan dai mu dai Al Nassr ɗin kai ban san me ke damun su ba, su yi ce fa ne sun gagara. Kai a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, kafin mu dangana Arsenal, a ƙungiyar ta Liverpool dai an bayyana cewa ƙwarai da gaske a wannan mataki ƙungiyar ba ta da sha'awar cefano Marc Guehi na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace. Ko na minti guda ba ta da wannan sha'awa a cewar rahotanni. Bayanan su nuna cewar ƙungiyar ta Liverpool a wannan mataki lissafin ta baki ɗaya baya kan kowane ɗan wasa a wannan kasuwa. Hasali ma ta mai da hankali kan yadda za a yi ta aji ɗan wasanta da take da su a daidai wannan lokaci. An bayyana cewar ƙwarai da gaske ba ta da shirin cefanar da Luis Diaz daga ƙungiyar, kamar yadda rahotannin suka tabbatar, inda aka bayyana cewar ƙungiyar ta sake jikinta gaba ɗaya kan Virgil van Dijk, dan wasan baya na ƙungiyar, kaftin ɗin ƙungiyar. Babu wani maganar ƙara wuta domin ganin cewa ɗan wasan ya sabunta kontraginsa, a cewar bayanai da suka fito daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Liverpool ɗin a halin yanzu. Kai mu tsallake waɗannan bayanai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Dan na ga suna so su sai dan wasan mu na Super Eagles ta Najeriya. An bayyana cewa idan har ƙungiyar ta PSG ta cefanar da dan wasan gaban ta ko guda ɗaya ne, za ta mai da hankali domin ta cefanar da ɗan wasa ko ce ta cefano ɗan wasa Victor Osimhen na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles ta Najeriya. Victor Osimhen ɗan wasa ne wanda aka bayyana cewa a wannan mataki ƙungiyarsa ta wato Napoli tana buƙatar kuɗin fansa a kansa euro miliyan 120 ɗin nan har yanzu, kuma yana buƙatar maƙudan kuɗaɗen albashi euro miliyan 12 a duk ƙungiyar da zai dangana.
PSG an ce tana so ta sayi da ɗan wasa Randal Kolo Muani ne kafin ta mai da hankali kan cefano Victor Osimhen, kamar da rahotannin suka nuna. Gashi suna ƙoƙarin mai da hankali kan Osimhen, gashi kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid ta shiga tattauna domin ta ɗauko ɗan wasa Julian Alvarez daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Alvarez an bayyana cewa ƙwarai yana son barin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City saboda yana buƙatar ƙarin lokacin wasa ƙwarai da gaske a cikin sabuwar tawagar da zai dangana. Ya ce yanzu babu ɓata lokaci, yana buƙatar lokacin wasa ƙwarai da gaske. To PSG dai dabara ya rage gare ku. In Osimhen Osimhen, in Alvarez Alvarez, ku zaɓi ɗaya. In ba haka ba kuma za ku rasa gaba ɗaya bisa ga dukkan alamu, dan gashi Atletico Madrid ta riƙe wuta kan wannan ɗan wasa. An bayyana cewa PSG ta yi tayin euro miliyan 45 da ƙarin euro miliyan 5 a cikin kuɗaɗen garaɓasa wa ɗan wasa Desire Doue na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Bordeaux a daidai wannan lokaci. Shi ma Desire Doue ne na ga iya ƙwallo ba. Wala na ga iya ƙwallo sosai, amma dai bari mu ga yadda lamarin zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa a kasuwar ta musanyar 'yan wasa kan Desire Doue da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. An bayyana cewar ƙungiyar ta PSG dai ta kulle yarjejeniyar contract da kuɗin albashi da Joao Neves, ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica, amma har yanzu kuɗin fansa a nan damuwan yake. Euro miliyan 120 shine kacal abin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica take buƙata, kuma PSG tana sa ran cewa za a rage wannan farashi nan da 'yan kwanaki masu zuwa kuma za ta kammala ɗaukan wannan ɗan wasa. Mu tsallake waɗannan bayanai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, wanda an bayyana cewa ita ma fa ko na minti guda ba ta da shirin biyan wannan euro miliyan 120 da kuma euro miliyan 12 a matsayin kuɗin albashi da kuɗin fansa wa Victor Osimhen. Sai dai idan har an rage waɗannan kuɗaɗe baki ɗaya, musamman ma kuɗin fansa da ke cikin contract kamar da rahotanni suka bayyana. To Kadiji, Chelsea ma ba ta da shirin ɗaukan wannan ɗan wasa a cikin rahotanni da suka fito. Akwai wani rikici da yake faruwa sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa da ƙasar Argentina. Bayan lashe gasar cin kofin Copa America, 'yan wasan ƙasar Argentina sun shiga cikin motarsu suna tafiya suna ihu. A wannan mataki aka bayyana cewa sun yi waƙan da suka ci zarafin ɗan wasa Kylian Mbappe. Musamman Enzo Fernandez, wanda an ga hotunan sa kace-kace a cikin wannan faifan bidiyo, shine kan gaba ma a cikin mutanen da suke wannan waƙa. To tuni hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa ta kai kotu wannan ƙara, ta shigar da ƙaranta kotu a hukumance don a bibiyi lamarin a kuma wato tantance wannan bayani tare da ƙwatar wa Kylian Mbappe haƙƙinsa da aka yi na cin zarafinsa da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Argentina suka yi. Enzo Fernandez fitowarsa a cikin wannan faifan bidiyo ya sa jijiyan wuya tashi ƙwarai da gaske. Malo Gusto, Wesley Fofana da Axel Disasi duka an ce sun wato daina bin sa a shafin Instagram, sun cire shi a cikin mutane da suke bi a shafin Instagram kai tsaye saboda wannan lamari da yake faruwa. Kaga kwazance ya kwana kenan ƙwarai da gaske. Enzo Fernandez ana ta maganar cewar shi dan wasa ne dama wanda ya kware wajen ware duniyar wato nuna wariyar launin fata, amma a Chelsea ɗan ƙwallo nawa baƙaƙe yake ƙwallo da su. Kuma mu taɓa jin wannan bayanin ba sai yanzu. Shi dai kawai ya je ya iskancin sa shikenan. Wataƙila giyan murna ne kwashe shi kawai je faɗa abin da zai zo ya dame shi a wannan mataki tare da sauran 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Argentina. Da alama dai ƙasar Faransa bata zo da wasa ba dangane da wannan lamari. Bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa kan Enzo Fernandez da tawagar 'yan wasan ƙasar Argentina da suka buga wannan ganga suka rawa dangane da cin zarafin ɗan wasa Kylian Mbappe, sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, ko in ce Real Madrid kai abuwa. Real Madrid a wannan mataki kafin gobe ne ya zo ce kuma za a ci tara ne nima a kai ni kotu. Yawwa, ai sanyi, ai sanyi ƙwarai da gaske. Ko ka kai ni kotu dai idan yamma ta ka san dare ya taho, to kuma idan dare ta in bana gida ban sanya za a aiki ka samu labarai da safe ba. Kawai kai haƙuri kai kaman baka ji ba a wuce wajen. Shine rufin asirin mu gaba ɗaya. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea an bayyana cewa yanzu tana mataki mai kyau domin ta ɗauki ɗan wasa Nico Williams. Barcelona tana buƙatar wannan ɗan wasa. Athletic Club an bayyana cewa tana sa ran ita kan ma za ta ajiye wannan ɗan wasa ne a wannan kakan wasa mai zuwa murza mata wasa. Amma fa Chelsea ta yi aikin ta gaba ɗaya na bayan fage da ya kamata a ce ta yi duka, an riga an wuce wajen. Ta gama dukkan wannan aiki ina gama a cikin waɗannan rahotanni da suka fito kan Nico Williams. Abin da ya rage kawai shine ta kammala mika ta yi a hukumance, ta biya kuɗin fansa tare da biyan kuɗin albashinsa. Matsalolin Barcelona shine matsalolin kuɗaɗe ina ga maka. Wannan matsala yana ci musu tu a ƙwarya ƙwarai da gaske, musamman kan yunƙurinsa na cefano wannan ɗan wasa Nico Williams. Ba fa nan bayanin ya tsaya ba ma gaba ɗaya. Saboda suka bi da direban tirela a daidai lokacin da suke so a cefano Riccardo Calafiori. A wannan mataki an bayyana cewa ita ma Arsenal tana cikin jerin ƙungiyoyi da suke fafutukar cefano ɗan wasa wato Nico Williams ɗin daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Club.
Haka zantuka suka faɗa daga bakin majiyoyi masu tushe ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ɗin. An ce idan har Arsenal ta yanke hukuncin cefano ɗan wasan gefe, to Nico Williams shine mutumin da za su ɗauko. Duk da cewar yarjejeniyar suna ganin akwai sarƙaƙiya a cikinta, akwai kwan gaba kwan baya a cikinta, amma duk da haka Arsenal tana jin cewar wannan ɗan wasa shine mutumin da ya kamata a ce sun ɗauko. Kuma idan har za su ɗauko shi, to suna nazarin cefanar da wasu ɗan wasan su na gaba kafin su ɗauko shi, domin su ba shi giɓin da zai shiga a cikin togar ya cike, da kuma kuɗaɗe da za su samu daga ɗan wasan da za su cefanar, domin ganin cewar sun biya wannan kuɗi sun ɗauke shi, a cewar ɗan nan bayanai da suka fito daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Ka dai ji bayani daga bakin rahotanni da suka fito kan Nico Williams da zawarcin da Arsenal take musu a wannan mataki. Ka wannan yaron ƙwallon dai a gasar cin kofin Euro da alama dai ya tashi hankalin duniya ƙwarai da gaske. An bayyana cewa Arsenal dai a wannan mataki tana nan tana ci gaba da lissafin yin sabon tayi wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves kan mai tsaron raga Dan Bentley. Dan Bentley dai an bayyana cewa a farko Arsenal ta yi tayin fan 50,000. Ko mu za mu yi yunkuri muka dage za mu iya tayin fan 50,000 kan ayi ƙwarai da gaske a wannan kasuwa mu sayi mai tsaron raga fan dubu. Kuna da Arsenal lukudi, ku ciro kuɗi kuna da su ku sayi abin da ya dace, kun tsaya kuna ta kasa kuɗin kaɗan kaɗan. Mutanen nan suna da wayo. Arsenal suna mataki mai kyau na ga maka kan maganan wani dokoki ba za su karya su ba, duk kuɗi akwai su aljihunsu ba. Kawai ɗan rinin wayo ne na ga maka. Yanzu da suna son Osimhen ɗin da sun biya kuɗin an wuce wajen. Na san halin su. An bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ɗin a wannan kasuwa. Na san shugaban magoya baya ba zai ji daɗin wannan bayani ba. Da shi da sarkin yaƙin Arsenal su Isa Mai Faci, su Nuruddin daga jihar Taraba, su menene sunansa, Mudassir Muktar, wanda tun da ya tafi kudu shi ma shikenan sai bace, yadda ka san ya bi wasu ƴan wasa an ce fa da shi a kasuwar musanyar ƴan wasan ne gaba ɗaya. To an bayyana cewa Arsenal ta mai da hankali ne kan cefano ƴan wasa wanda za su sa ta samu ingancin tawaga, irin su Jorginho, irin su Leandro Trossard, shine abin da take lissafin ɗauka a wannan kasuwa ta musanyar ƴan wasa. Kabiru direban tirela, ƙarshe wataƙila sai ka je kai maka kai ɗauki Arsenal ɗin nan kakan wasa mai zuwa gaskiya. Dan suna buƙatar lamba 9 kuma da alama ba su da niyyar sayan sa a daidai wannan lokaci. Arsenal ɗin dai an bayyana cewa ta shirya tsab domin ganin cewa ta ce farar da 'yan wasan da ba ta buƙata domin ta inganta tawaga ta kai su ga mataki na gaba, saboda ta ci farar 'yan wasan da za su kai ta ga wannan mataki na gaba ta kuma ajiye su abinci. An bayyana cewa a matakin Riccardo Calafiori abin ya sha bamban. Ba maganin cefane da wani ɗan wasa, ba wani magana, iyakaci sun fi mai da hankali kawai kan yadda za a su shi domin ganin cewa ya dangana ƙungiyar ya taka rawar gani kamar da bayanai suka tabbatar. Calafiori nan dai to lamarin sa dai a hankali, ni ma yanzu kan na fara fusata kamar da shugaban magoya bayan su Barista ya fusata gaskiya. Arsenal an bayyana cewa tana sa ran 'yan wasan da suka adabo da gasar cin kofin Euro da Copa America daga wato zagaye na wasannin rukuni da kuma zagayen wasannin wato zagaye na 16 za su da atisaye a ranar Lahadi. An bayyana Jorginho wato tare da Riccardo Calafiori idan sun saya za su da atisaye a ranar Lahadi. Daga nan kuma za a yi dakon 'yan wasan da suka tsallake zuwa zagaye na wato 16 da wasan dab da na kusa da na ƙarshe quarter final, musamman Kai Havertz, sai kuma 'yan wasan da suka kai wasan ƙarshe Bukayo Saka, David Raya mai tsaron ragar ƙungiyar ta Arsenal da kuma Declan Rice, duka wanda suka kai wasan ƙarshe na gasar ta cin kofin Euro tare da togojinsu a daidai wannan lokaci. Akwai tattauna da ta gudana ƙwarai da gaske tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da ɗan wasa wato Mikel Merino na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad. Shi ne ɗan wasa guda ɗaya tilo na gaba ko in ce na tsakiya da Arsenal take lissafin cifarwa idan har ta samu gibi a cikin togar ta za ta ɗauko shi. Amma ba su kaɗai ba ne, Barcelona ma ta riƙe wuta kan ɗan wasa wato Mikel Merino. Kaga Nico Williams, Arsenal, Chelsea da Barcelona. Mikel Merino, Arsenal da Barcelona. To mu tsallama Barcelona mana kawai a wannan matakin mu karkare ga baki ɗaya komai da komai a wannan matakin. Dan gaskiya a Barcelona ma akwai bayani ƙwarai da gaske musamman kan Nico Williams. Barcelona dai an bayyana cewa a wannan mataki ta yi watsi da dukkan abin da take. Ta mai da hankalinta ne tukuru kan yadda za a yi Nico Williams kawai shiga cikin tawagar ƙungiyar ya zama mallakinta a daidai wannan lokaci. Muna magana da Anas na Barcelona da safe, nake ce masa ku dage ku sayi Nico nan, in kuka sayi shi kenan ba maganar renin wayo, saboda abin zai zo kan mataki ɗaya za a zo tare da juna. Na ga Muhammad Nasir na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid yana korafi yana cewa wai babu yanda za a yi da al'amarin Lamine Yamal, wai ba shi da kunya. Daga ba shi da kansa ya zo faɗi gaskiya ce shi abin da yake ci mai tuwo a ƙwarya shine Lamine Yamal yanzu haka rikicin da za a yi da shi, adawar da za a masa ne za a daɗe ana yi, Kuma ɗan wasan da alama ya iya ƙwallo. Kaji ɗan Madrid suna faɗan gaskiya a wannan mataki idan ka duba lissafin yadda ke. To kan Nico Williams, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a wannan mataki ba magana ɗaga kafa ba saranda, za ta yi yunƙuri domin ta ci farin wannan ɗan wasa. Amma akwai wasu bayanai da suka fito da suka nuna cewa Hansi Flick ba wai yana wani san Nico Williams nan ba ne, shi ya fi son a kame Dani Olmo. Kwarai da gaske dan wasan Amadu na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona kenan da ke ƙasar Cote d'Ivoire. Shi wannan Dani Olmo da ka dage a kansa, shi ma shine dan wasan da ƙungiyar ta wato Barcelona aka bayyana cewa mai horar da ita ke son kawowa. Barcelona dai an bayyana cewa kowane irin cefane ma za ta yi, dole ne ta fito da hanyoyin da za ta samu kuɗaɗen shiga, duk da ana ganin a 'yan kwanaki masu zuwa ba ta da wani shiri a ƙasa domin ganin cewa ta samu wannan kuɗaɗen shiga sun shiga asusunta don ta yi yunƙurin inganta toga a wannan mataki. Joan Laporta an bayyana cewar ƙwarai da gaske furucin da yi na cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona tana buƙatar wannan ɗan wasa Nico Williams, abin ya fusata wasu daga cikin 'yan wasan ƙungiyar. Dan ka san wasu a cikin togar yanzu haka haƙuri ake ba su, ana danna zuciyarsu, ana ga musu za a san yadda za a yi domin a yi musu rijista su murza leda a gasar La Liga a kakan wasa mai zuwa, dan ba su da rijista ƙwarai da gaske. To suna lissafin ana ƙoƙarin a yi musu rijista kuma sai a je ana maganar siyo wani ɗan wasa. Abun nan ya fusata wasu daga cikin 'yan wasan ƙungiyar ta Barcelona a cewar rahotanni da suka fito daga cikin sansanin ƙungiyar a ranar sanyin safiyar Laraban nan ƙwarai da gaske. Ka gane cewar akwai matsala fa kenan. Joan Laporta baya nazari dangane da abubuwa, shi kawai in ya tashi sai ya buɗi bakinsa wa ya ta surutu. Wani abun ba wai ka zauna ka faɗa ba ne, ka yi shi kawai a gani a ƙasa shi ne. Ba sai ka tsaya kana damun mutane da jawabi ba. Amma dai Barcelona da wannan surutu da suke dama kuɗaɗe suka nemo domin ganin cewa sun ci fano 'yan wasan da suke buƙata. Dan wasa Dani Olmo an bayyana cewar mai horaswan yana buƙatar sa ne saboda yana iya buga gurabe daban-daban a duk togar 'yan wasan da ya tsinci kansa, kamar da bayanai suka tabbatar. To za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Ɗayan ɗan bencin nan abokin ɗan uwan ɗayan ƙwarai da gaske, ɗan uwan ɗayan ƙwarai da gaske a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona an bayyana cewa an karɓi tayi mai kauri daga yankin ƙasar Saudi Arabia kan wannan ɗan wasa. Ɗan wasan shi duk Barcelona ta zo da shi ta masa bayani, ka ce ka gane ka tafi kai mun haƙura, ka je kawai mun gode ka yi ƙoƙari. Saboda muna buƙatar yanzu kuɗaɗe su shigo, muna buƙatar inganta tawaga. Kuma ce bare da shi an bayyana cewa zai tallafa a siyo Nico Williams, amma Victor Roque ya ce shi in ya san zancen ya ɗebi kayan zai koma Brazil. Billahi lazi bai san wannan zance ba ko na minti guda. Abin da ya sani kawai shi ne yana son zama a Barcelona, kuma haka nan zai haƙuri a bar shi ya ci gaba da murzali da ƙungiyar. Na ga togar 'yan wasan Barcelona sun dangana filin wasa na Camp Nou, su Lamine Yamal, su Pedri, su Ronald Araujo, duk 'yan wasan da suka dawo daga wasannin gasar cin kofin Euro sun dangana wannan filin wasa da ake ta aiki domin ganin cewa an shirya kan abubuwa. Kwarai ku da gaske har da shi karan gaza mai horaswa Hansi Flick na ƙungiyar ta Barcelona duka sun kai ziyara wannan filin wasa. To Pedri dai an bayyana cewa bayan raunin da ya samu a gasar cin kofin Euro an masa gwaje-gwaje da suka dawo bayan bikin da suka kammala, kuma ana ganin cewa zai jinya na wata guda. Hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai UEFA za ta ciro kuɗaɗe asusun ta fan 700,000 da biya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona dangane da wannan rauni. Kaga dai ko ba komai ai asarar bata yawa ba. An dai samu raunin kan amma kuɗi sun shiga asusu ƙwarai da gaske. Joshua Kimmich ɗan wasa ne wanda aka bayyana cewa da yiwuwar fa zai karkare contractin sa ne kaf a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich zuwa shekara ta 2025 kafin ya bar ƙungiyar. Dan shi albashinsa ne yana karɓan euro miliyan 15 kuma yana karɓan euro miliyan 5 a matsayin kuɗaɗen garaɓasa. To a nan ne al'amura suka turke wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona take ganin cewa ƙwarai da gaske akwai damuwa idan har za ta yi yunƙurin cefano wannan ɗan wasa kamar da bayanai suka tabbatar. Kai, yau mun yi wuta ƙwarai da gaske. A daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan tattaunawa, kar ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akwai da kake a faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.